Ina tabbata ma yanzu muna isa cikin gari in ka ga na tsaya ga hukumar.
Wato lamari wangana irin na Malam Audu, don babu wanda ya kisa ta garin baya ga Malam Audu. Don Malam Audu shi na shata ma. Ɗana ya yi tahiya yana Iko. Amma yanzu wai ɗana zai dawowa, wai a ce an samu ɗana sanke. Kai, in ba shari irin na Malam Audu ba, ban ga mai cewa wai ɗana bai shigo a gari ba. Tunda dai Allah ya kama ɗa gida, a ce ya shigo gari, a ce wai a hitar da shi. To sai na ga wanda ya isa cikin wanga gari. Mu na zana garin ga, da kakannin mu an ka zana garin ga. To tunda dai Allah ya kama ɗa lahiya, sai na ga wanda ya isa garin ga. Yaushe na a ce ɗana na ciki na, a ce ya kasa shigowa gari? Ai ban ga wanda ya isa ba ga yau. Hitan ga da na yi da ran. Yaro, yaro.
Baba, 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 ni ko ya gida. To baba, je mun gama ma.
To ɗan ɗa, kana ji na ko? Yanzu, ha? Kai da ɗan ɗa. Wallahi ka tako arziki. Da arziki ka to ɗan ɗa. Ka ga mai girma gwamna ya yi sako. Wallahi ina tunanin saƙon alheri na.
Sarkin noma, sunana Dr. Murtala Muhammad. Wannan kwamiti ne wanda mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Matawallen Maradun ya wanda ke kula da wannan yanki naku na Kandamau. Mun samu labarin cewa ɗan ɗanka ya dawo daga Iko. Za ka ba mu shi, za mu tai da shi wurin da gwamnatin jihar Zamfara ta tanada domin irin wa'yan cases in sun ka taso, za mu je mu auna jinin shi mu tabbatar da cewa bai ɗauke da wannan cuta.
Wallahi ƙarya na akai. Ɗana saboda ɗan kyashewa ya dawo da arziki, to shi suka bakin ciki mutanen gari. Wallahi mutanen Kandamau kazahi na sun kawa ɗana. Saboda sun ga ya dawo da arziki, babu abin da suka kakaba tun da dai sun gane da arziki, bakin ciki suka yi da shi.
Sarkin noma, kada ka damu, saboda tsaruka namu na wannan kwamiti, idan mutum ya dawo daga wasu ƙasashe waɗanda wannan cutar ta ɓulla, akwai inda mai daraja gwamna ya keɓe, za mu taimu auna shi, mu gwada shi, mu tabbatar da bai ɗauke da wannan ƙwayar cutar. Sannan mu bar shi ya mu'amala da al'umma. Ganin kayi a mu'amala da shi ba tare da mun tantance shi ba kuma mun auna lahiyar shi ba, saboda haka za mu ɗauke ku da kai da shi, za mu tai da ku asibiti mu auna lahiyar ku. Saɓanin ka, saboda ka saba dokar cewa idan mutum ya fito daga wani nahiyar da wannan cuta, kafin a yi mu'amala da shi sai an gwada shi. To kafin yanzu mu gwada shi, kayi mu'amala da shi, saboda haka tare da kai da shi za mu tai da ku asibiti domin mu ga ingancin lahiyar ku.
Ai kai ranka dai, al'amarin nan da ka sani.
Mu je.
Eh?
Mu je. Mu je, sarkin noma.
Kowa ya taimaka.
Ya ba da kariya.
Ni na taimaka.
Na ba da kariya.
Kai ma ka taimaka.
Ka ba da kariya.
Ke ma ki taimaka.
A yayin da hukumomin lafiya na ƙasashen duniya ke ci gaba da fafutuka wajen daƙile cutar COVID-19 wanda ta mamaye ƙasashe kusan 210. Yana da kyau mu bi umarnin gwamnati na zama a gida, mu kuma ƙauracewa cunkoso tare da ɗaukar shawarwarin ma'aikatan lafiya. Wanke hannunka tare da cuccuɗawa aƙalla na sakanni 20 da sabulu da ruwa mai gudana. Yi ƙoƙari wajen ba da tazara tsakaninka da wani aƙalla na taku 6. Sannan idan za ka yi tari ko atishawa, ka kare da gwiwar hannu ko ka yi amfani da tsabtataccen ƙyalle, sannan ka gaggauta jefa shi a kwandon shara. Killace kanka na kwanaki 14 idan ka tabbatar ka yi mu'amala da mai cutar COVID-19 ko kuma ka je wajen da cutar ta bazu. Cutar COVID-19 gaskiya ce, amma hakan baya nuna cewa idan ka kamu da ita za ka mutu. Idan kana fama da zazzafan zazzaɓi, tari, atishawa tare da bushewar maƙoshi ko kuma sarƙaƙewar numfashi, hanzarta kiran hukumar lafiya a wannan lambar waya kyauta don gaggauta kawo maka ɗauki. Ku zauna da yara kuma janyo hankalinsu wajen ganar da su mecece cutar COVID-19 tare da nuna musu hanyoyin da za su bi wajen kare kansu ba tare da sun tsorata ba.
Wannan saƙo ne daga kwamishinan yaɗa labarai na jihar Zamfara, Honorable Suleiman Tinau Anka.
Daƙile yaɗuwar coronavirus ya taimaka wa kansa har wasu. Kowa ya taimaka.
Ya ba da kariya.
Idan ni na taimaka.
Na ba da kariya.
Kai ma ka taimaka.
Ya ba da kariya. Ni na taimaka. Ya ba da kariya.
Kai ma ka taimaka.
Ka ba da kariya.
Ke ma ki taimaka.
Ki ba da kariya.
Kuma ku taimaka.
Ba da kariya.
Waɗancan su taimaka.
Su ba da kariya.
Kowa ya taimaka.
Ya ba da kariya.
Ni na taimaka.
Ya ba da kariya.
Kai ma ka taimaka.
Ka ba da kariya.
Ke ma ki taimaka.
Ki ba da kariya.
Kuma ku taimaka.
Ba da kariya.
Waɗancan su taimaka.
Su ba da kariya.
Fasinja, mota ta cika. A zuwa shirya, mota ta cika. Fasinjoji ku taso. A jira mana, jira tukun. Jira tukun. Assalamu alaikum. Ya fa yau mana. Da yake akwai umarni wanda mai daraja gwamna ya bamu na kowace tasha ce idan za a yi lodi to fasinjoji da tabbatar da cewa mai sun wanke hannunsu sun shiga cikin mota tsaftace. Domin wannan wanke hannu da muke yi shi zai kawo mana kariya ga wannan cutar coronavirus. Na haka bismillah, za a zo ɗaya ɗaya a wanke. Bismillah.
Annoba canza a mai inda annoba.
To ni ko da yace inda ba samu komai. Oh, to sai ni kai gudu. Eh, gudu na kai ba yau gudu. Ai gudu hijira. To Makka to Madina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar Madina ya bar Makka ya yi kare 10 da ake a ni ko na ko na sha ido mai ba.
Domin irin wannan tsaye da kuka yi bai ba, za ku ɗan ƙara bubuɗawa ɗaya kamar haka, ku ja baya haka, kuma ɗan ja can haka wannan layi, kai ma ɗan ƙara ja baya haka. Yawwa, sai ka za a yi ɗaya ɗaya ne. Kuma mashi wanke hannu zai zo a bashi position nashi inda zai zauna, domin ya zama ta cewa an rage an kula da
Kowa ya taimaka.
Ya ba da kariya.
Ni na taimaka.
Ya ba da kariya.
Kai ma ka taimaka.
Ka ba da kariya.
Ke ma ki taimaka.
Ki ba da kariya.
Kuma ku taimaka.
Ba da kariya.
Waɗancan su taimaka.
Su ba da kariya.
Kowa ya taimaka.
Ya ba da kariya.
Ni na taimaka.
Na ba da kariya.
Kai ma ka taimaka.
Ka ba da kariya.
Ke ma ki taimaka.
Ki ba da kariya.
Kuma ku taimaka.
Ku ba da kariya.
Waɗancan su taimaka.
Su ba da kariya.
Wa. Dan da ina ake haka?
A dama wajen ka na zuwa ba.
To lahiya in ce.
A lahiya lau, ka san dama na tafiya. To tun jiya na dawo. Shi na na taho wurinka saboda na ji an ce akwai abin da ya faru da baba.
Kawun ka ba? Ka san an killace shi da shi da ɗan ɗanai.
Subhanallah. Bayan na tafi ba?
Bayan ka wuce. Ba yadda ban yi da shi ba, mai bi dokokin nan. Sarkin noma ni yi ni sarkin noma ya ƙiya.
Ya ce bau.
Ya ce alibau. Ni ce to ni da sarkin noma na bi doka. Ya ce alibau shi doka bai bin ta. Kai da ta kai ta kawo ya ridi kwasa ya bi ni da gudu sai dai shi sha kununa. Ni ko ni samu ni soka da gudu ni samu labu ni fake.
To shi ba fa in ba da abu ne ba. Abun ga yaɗa yaɗo ƙasar ga. Nan ma ta da kasan nayi ko ida kai ba mai ba. Duk hanyar da kasan muna ɗan bi mu swace mu hita. Babu inda ba a tare mu ba. An dwaɗi. Nan ma kai da an kare min da zan shiga mota. Ba a bari na shiga mota ba sai an ka ce in wanke hannuwana.
An auna ka?
Sai na wanke hannuwa, an duba bakina da sauran abubuwa.
Waɗari.
Sannan na shiga mota. Amma a ce baba wai abu a kawo ma har gida a faɗa ma gaskiyar lamari.
Sarkin noma.